Cikar wani buri. Cikar wani buri. Cikar wani buri. Cikar wani buri. Cikar.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Kai me ka gani da idonka?
Ku yi min bayani da Allah, me yake faruwa ne? Me na muku?
Ka gani an ce ka sai da fili.
Tabbas haka ne.
Naira miliyan 1. To kuɗin za ka je ka ɗauko shi yanzu nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin nan fa kuɗin matana ne fa, ba kuɗin na bane ba.
Ko haka eh ba a wasu ka kashi.
Allah son ka je ka ɗauko kuɗi kana yi mutane.
Ya baya magana shi. Ya baya magana ba.
Ga wannan kuɗin. Kuɗin matana ne fa.
Kai ba ruwana da wani magana.
Kuɗin matana ne fa. Na gaya muku kuɗin nan ba nawa bane, kuɗin matana ne. Kuɗin matana ne, ba nawa bane.
Magana da oga a tsaye. Ka tsugunna ka kai kafar ka kasa mana. Wayya ne. Eh? Kai guwawun ka kasu mana.
Akwai wani aboki na. Farida. To, ni zan wuce.
To shikenan mai gida, Allah ya tsare, a dawo lafiya.
Amin amin.
Amma da Allah ina son ka dawo da wuri saboda akwai muhimmiyar maganar da za mu yi da kai.
To, ai ba sai na je na dawo ba. Duk ma abin da zaki faɗa zaki iya faɗa, Farida.
To ba wani abu bane, maganar da nake so mu da kai, gidana na unguwar Madaki nake so a siyar.
To fa, babbar magana. So amma me yasa kike so a sayar da shi?
Ba wani abu bane, dama kawai ina son a siya, a raba kuɗin biyu ne, a siyan mun wani gidan, rabi kuma ka haɓaka kasuwancinka da shi.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Zan je in yi tunani. Duk abin da ya fi zama alkhairi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi.
To amin don son annabi.
Sa'adatu. To, ni zan wuce.
Baba, a dawo lafiya Allah.
To, amin amin.
A dawo lafiya.
To, ni zan wuce.
A dawo lafiya.
Mustapha Bashir, me ke faruwa ne daga kayi shiru haka? Ko kana tunanin amarya ne? Domin na san ka damu da ita.
Hakikanin gaskiya, Saminu Ibrahim, abin da kaga ina ta tunani tun ɗazu shine mai kasan mai ɗaki na tana da wani gida a unguwar Madaki. To shi ne ta gaya mun cewa tana so a siyar da wannan gidan a raba kuɗin gida biyu. Kashi ɗaya a siya mata wani gida a unguwar Barde, kashi ɗaya kuma na saka shi a kasuwanci na domin kasuwanci na ƙara bunƙasa.
Wannan shine kaga ina ta tunani, ina ta nazari a kai. To amma a matsayinka na abokina, amini na, wace shawara za ka bani akan haka?
To, ka san ni dai aminin ka ne, kuma gaskiya ba, ba zan so na ga wani abu wanda zai cuce ka na bari ba, ko ba gaskiya ba? Amma ni a tunanina wannan ba laifi ba ne ko kuskure. Ka yi haƙuri kawai ka amsa, sai dai fatan da za mu yi Allah ya sa haka ya zame mafi alheri.
To, shikenan, ba damuwa. Gaskiya da na so da ki amincewa. To amma yanzu tun da ka bani shawara, ka ƙarfafa min gwiwa. Zan yi amfani da wannan shawarar taka. Insha Allah za a amince a yi hakan, domin kuma ina sa ran in Allah ya so ya yarda hakan zai zama alkhairi. Na gode sosai. Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Allah ya ƙara mana soyayya.
Sa'adatu, ya maganan makaranta? Na je malamin ki ya ban complain akan ki, ya ce kina sa wasa. Ba na son wasa a harkan karatu, Sa'adatu, kin ji? Ki mai da hankalinki, ga jarabawa ya taho. Babanki ya miki alkawarin abu mai mahimmanci in kika mai da hankali kika ci jarabawa. Kin ji ko? Ki mai da hankali, kin ji? Yanzu mu jira shigowar shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Bismillahir Yawwa.
Sannu da dawo. Muna nan muna ta hira da Sa'adatu.
Okay.
Ina gaya mata albishir ɗin da kai mata na jarabawa.
Gaskiya ne. Ki ci gaba da ƙoƙari akan karatun nan. Kina ji ko? Domin idan kin yi ƙoƙari kin yi karatun nan yadda ya kamata, ruwanki. Idan kuma baki yi ba, za ki fuskanci fushina. Kina ji ko? Uwar gida ran gida.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya rana? Yau ga Akwai rana.
Lafiya ƙalau. Gaskiya. Gaskiya ina cikin farin ciki.
To alhamdulillah.
Wallahi. Saboda a irin zamanin nan samun mata ire-iren ku gaskiya yana da matuƙar wahala.
Gida kenan, ayi makai ne. Da kai an riga an zama ɗaya.
Allah ya miki Allah ya miki albarka. Sannan kuma maganar da kika faɗa na cewa kina so a je a sai da wannan gidan. Gaskiya da na so da ki amincewa. Amma na je na samu wani aboki na, amini na, mun yi shawara da shi, ya ce hakan alkhairi ne insha Allah. To saboda haka in Allah ya so ya yarda abin da kika ce hakan za a yi.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar, kuma kasuwancin ka Ubangiji Allah ya dora ka akan alkhairi. Allah ya ba da sa'a.
Na gode sosai.
To yanzu abin da zai faru mai gida, kar a yi ƙasa a gwiwa, saboda Bahaushe ya ce da sanyin safe ake kama fara, ko?
Haka ne.
Yanzu ya kamata a je a samu dillalai, a je a ga gurin, a sanya za a yi tun kafin lokaci ya ƙure.
Shikenan.
Abin da ya kamata.
Ba damuwa. Yanzu idan na shiga ciki na yi wanka na ɗan huta, an jima zan je in same su, duk yadda za a yi insha Allah. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan yi iya ƙoƙari na domin a yi ƙoƙari a tabbatar da wannan al'amarin.
Ba matsala mai gida, dama ruwan na sa maka ya ɗan yi ɗumi.
Ok, to shi kenan.
Bari a juye.
Ba damuwa, ba damuwa.
Tashi ki shiga ciki.
Malam Nuhu.
Alhaji Usman.
Wato ina Malam Nuhu.
Alhaji Usman.
Akwai wani fili guda uku lafiyayyu da aka kawo mana talle. Musamman wannan filin Malam Tanko shi ya kawo min tallan filin nan. Saboda ana son kuɗi ne a kansu. Ya ce in Allah ya yarda dama ni zai kawo min tallan, kuma ya kawo min. Kuma filin inda filin wajen kashi uku, akwai 50 by 100 guda ɗaya, akwai 100 by 100 guda biyu. Kuma gashi face mai kyau, kuma location mai kyau. Duk wanda ya samu filin nan, ai shi ya gama.
Filin mai kyau ne.
Haba, a yi lafiyayyen fili ga location mai kyau. Mu ma kanmu sai mun ci abinci, ina gaya maka.
Allah ya da.
Yawwa.
Allah ya da.
To shi yasa nake gaya maka wasu ɓangaren.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni, ina gajiya?
An wani lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari a gida, ya aiki?
Alhamdulillah. Ko ka gane mai magana?
A'a.
Mustapha Bashir ne.
Oh. Mustapha Bashir, na gane, na gane. Muryan ya kwanta mu.
Okay.
Eh. Mustapha Bashir, ya gida, ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah. Abin da yasa na kirawo ka, muna da wani gida ne a unguwar Madaki.
Na'am.
Kana ji ko?
Eh, ina jin ka. Ina jin ka.
Eh, gidan yana nan unguwar Madaki.
Na'am.
Ana so a siyar da shi, shi yasa na kirawo ka. Da na so ma in je in same ka in ma bayani, sai na ga cewa to ko kiran ka yayi ya wadatar kamun in samu mu haɗu din. So muna so a siyar da shi. Unguwar Madaki, in ka je layin Mubarak.
Na gane wurin, na gane.
Eh, kwana farko wannan gidan shine.
Wannan gidan na farko ko?
Eh, shine. Dan Allah a siyar da shi, zan turo maka da takardu da komai da komai, saboda na yarda da kai, ba yau muka fara wannan harkan ba.
To shikenan.
Eh, ina so dan Allah a siyar da shi. Kuma na baka wuka da nama saboda abubuwa sun ɗan yi min yawa, ba sai na zo ba, kamar ni na zo, duk abin da ka yi kamar ni na yi.
To shikenan, ba matsala.
Yawa, na gode, dan Allah a yi min wannan ƙoƙarin.
Ba matsala.
Na gode sosai.
Yawa, na gode.
To sai an jima.
Alhaji Usman, ka zo na alheri ya shigo kuma ko?
Na ji ai kana ana Mustapha.
Wannan Mustapha Bashir ɗin. Muna magana da Mustapha Bashir. Wani wanda ya taɓa wa wani fili da an ka taɓa sayarwa.
To.
Can da daɗewa ba.
A wannan mutumin kirki.
Mutumin kirki. Yanzu ka san da muka da shi?
A'a.
Ya ce fili na nan, wani gida ne za a sayar. Sai kamin da takardu da komai da komai mu je mu sayar. Ya ɗau komai ya bani amana, ya ce mu sayar.
Alhamdulillah, ai an gama. Ai Malam Nuhu, wannan ai harka ce mai kyau. Ko ba haka ba ne? Wannan harka ce, abinci ne mai kyau wannan. Ko ba haka ba? Ai ba ɓata lokaci da ko.
Ka san abin da yake nan?
Eh.
Yanzu ba mu ga zama ba.
Yawwa.
Tunda an kwatanta min wurin nan kuma na gane wurin. Kamata ya mu tashi mu tafi musannai.
Ai magana ya ƙare.
Eh, kawai ya yi mana.
Tunda ga ai an kwatanta maka komai ya yi daidai. A haba, me da ɓata lokaci?
To ga mai labari dai.
Kawai ka share. Ka ja sigarin nan kawai, daga baya ma zanta.
Ok, ba labari kenan.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne director na Igusa Technology. Ina kawo Igusa daga Korea, Igusa da yake da amfani da ran jama'a, Igusa da in ka sa a gida za ka ji daɗi. Igusa da yake da in ka shiga media za ka ga Qur'ani audio, tafsir na Quran daga A to Z za ka samu, akwai na rubutu Arabic kuma da na Turanci. Ina kawo maka hoto mai kyau. Ina da abin nan remote mai kyau, ba ni remote na nuna ma jama'a. Ba receiver da za ka samu remote mai babba kamar wannan. Ka gan shi? Ina da a universal babban remote. Receiver da kana ji Igusa shine wannan. Igusa ko kuma Tiger. Ko wanda receiver kana buƙata a Najeriya yanzu, sai wannan shago za ka samu. Kuma da saukin price, Kuma da sauƙi da komi da komi za ka samu GOtv, Kwano da komi, ko Tiger ko DStv za ka samu. Ka gani, muna sai da har GOtv da komi da komi. To me muke buƙata shine cewa in ka sa a shagonka ko kuma a gidanka za ka ji daɗin shi, ko kuma za ka iya raba shi zuwa wani daki. Receiver ɗaya zai iya karɓa daki biyu, receiver ɗaya zai iya sa maka zuwa ko daki uku ma. Yana da RF adjustable, za ka ji daɗin wannan receiver kuma sauƙin price. Muna da customer Sokoto, Kano, Zamfara, muna da customer har Katsina, nan Jos, Abuja, Niger. Mu ne muna supply, sauƙin price ne. To muna welcome ɗinka, in kana so ka zo ka same mu a Kaduna, muna nan Layin Shaba, Layin Shaba nan Gombe Road, Kaduna, by A19 off Abeokuta Street. Ka zo, za ka ga shi ne kaɗai office da za ka gani kowa, Malam Bahaushe, Malam Bayarabe, kowa, Inyamuri, Wazobia za yi shigo, ba wani shakka ce wai kai na nan, kai na nan, ko ba haka ba ne. Za ka samu price mai kyau. Ka shigo, yaro masu aiki Bahaushe ne, wanda ka san daga can Sokoto, Zamfara, Bokobri ma ina na shagon nan, za ka ji daɗi. Har ka gama ka sha ga AC ga komi, ka fito daga siya receiver za ka ce za ka siya nama, saboda muna Layin Shaba. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga kaya nan kala kala.
Eh, na ga kaya.
To bismillah, ka zauna, ga wuri nan, zauna. Maka da ake so. Ga su nan. Muna da
To ni zan iya ce maka guarantee ka amfani da wannan Ideasat, Ideasat ko EagleSat, EagleSat technology shi zai baka. Akwai EagleSat, akwai
Eaglesat. Muna da Eaglesat kowane iri.
So EagleSat ko kuma Ideasat ko kuma Mini ko Tiger. Kaga Tiger zai baka duk abin da kake buƙata, satellite receiver ne, duk abin da za kana so a duniya. Tauraruwa, Arewa, MBC Hausa, duk abin da kake buƙata ba sai ka sa kuɗi ba. Ba akwai receiver biyu na Cotonou, akwai Moplex, duk abin da yake da buƙata. Amma ni na so ka ɗauka EagleSat, EagleSat technology.
EagleSat shine zaɓin mu.
Ni abun yana
Ga Alhaji, wai shi ma EagleSat ya zo. Bari dai, guda nawa za a baka? Guda biyar ko 10?
A guda biyar za a bani.
Wai Alhaji guda biyar wai yake so.
Eh.
Guda biyar wai yake so. Za a ba shi guda biyar.
Ranka ya daɗe, wai ni me
Komi za ka samu a nan. Kura.
Ka sa mun ɗaya a leda, ɗaya a leda.
Yanzu Mata na huɗu ne, na sai ɗaya.
To.
Saura na mata uku yanzu.
To za a kara maka, Alhaji. Komi a complete yake. EagleSat technology za a gan shi, ka gani? Shi yasa customer yana zuwa shagon nan saboda ya san za a samu abun mai sauƙi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwana maza da mata duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan kamfanin namu EagleSat muna kawo kaya ingantattu masu kyau waɗanda jama'a suke alfahari da su. Saboda haka duk inda kuke a faɗin duniya, albishirinku, albishirinku, ku zo wannan shagon, ku zo wannan shagon.
Assalamu alaikum. Jama'a, muna sayar da kaya kala-kala a wannan kamfani na EagleSat Technology. Za ku samu kaya kala-kala, EagleSat, Ideasat, ga su nan muna da su kala-kala. Kuma muna supply ɗin kaya a duk inda ake, ba Najeriya ba, ko Niger ake, ko Ghana, ko Chad ake ma, za mu tura ma kaya. Idan kana son kaya, akwai kaya, muna kawo kaya kala-kala.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, 'yan uwana. A alal hakika gaskiya al'amari shine, wannan abu, TV Star ɗin abu ne mai kyau wanda ya kamata a ce ku zo ku sayi naku kamar yadda mu ma muka zo muka sayi naku, kuma mutane da yawa sukan zo su saya, ko ba gaskiya ba? Idan za ku tuntuɓe mu, kukan iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08031814049 ko kuma 08022671196.
Ina son ka ban namban wayanka saboda akwai wasu abokanina waɗanda za su iya zuwa su sayi wannan abun.
Kuma ina tunanin shagon zai iya ba su wahala, amma idan ka ban namban ka, kaga sai in ba su kira ka, in sun zo kaga shagon bare ba su wahala ba, saboda su ma suna alfahari da wannan abun, kuma suna ganin shagon shi saboda abubuwan da suke ciki na ƙayatarwa ne, na kuma jin daɗi da annashuwa ne. Shi na ce bari ka samun namban wayanka.
Abu na ji daɗi don ba yau na fara siyan kaya a gurin nan ba. Na gode sosai. Ku huta lafiya. Allah ya ƙaro kasuwa.
Ina Malam Nuhu?
Alhaji Usman.
Tunda Allah ya sa dukiyan nan ya zo, to me ya rage? Kira wannan bawan Allah mu ba shi kuɗin shi. Domin zama da kuɗin da ba naka ba haɗari ne. Ko da naka nan ma wallahi haɗari ne, balantana wanda ba naka ba. Dan duk abin da ba naka ba wallahi kai ka taka tsantsan da shi. Saboda haka ka kira shi a waya, wannan bawan Allah ya zo mu danka mishi kuɗinsa. Domin mu ma kanmu za mu hankalinmu zai samu natsuwa. Domin aka kare. To saboda haka da Allah a lalubo shi, yawwa, ya zo ya karɓi
Kakka damu, bari in lalubo shi ya zo mu danka mai duke shi.
Yawwa.
Ko ba haka ba ne?
Kaji, to hankalinmu sai ya kwanta gaba ɗaya.
sai ya Kwanta. Kira shi. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah.
To yayi, na ce bari mu kirayo ka, ka zo ka anshi dukiyar ka tunda Allah ya sa an sai da gidan nan.
Ok, an saida ko?
Eh, an sai, don haka zo ka anshi dukiyar ka.
Ok, to ba damuwa, dama ina ma kusa da ku.
To.
Yanzu yanzu nan za ku gani.
To shikenan, ba Ba matsala.
Yanzu nan insha Allah.
Ba matsala.
To na gode, ga ni nan zuwa.
To. Alhaji Usman.
Yawwa.
Kaga an yi daidai ma.
An same shi ko?
An samu, ya ce kuma yana kusa.
Alhamdulillah.
Don haka yanzu zai ce mu jira shi kaɗan.
Ba daidai da zama kenan.
Zo mu danka mai duke shi.
Ka sai hankalin mai kwanta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Barka da wuni.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, ƙoƙari.
Ya gida?
Alhamdulillah wallahi.
Ranka ya daɗe.
Malam Bashir.
Ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Wallahi mun gode Allah.
Tun lokacin dai.
Wallahi to.
Wallahi.
Muna nan muna ta bugawa, a tashi nan a faɗi nan.
To gaskiya ne, ai sai da haka.
Rayuwa kenan.
Gaskiya ne, sai da haka.
Allah sa mu dace.
Alhamdulillah.
Allah sa mu dace.
Ya kira wani ne ya ce an sai da gidan.
Eh, ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah.
Eh, an sai da gida kuma kuɗi sun zo hannu. Eh, an ba mu kuɗi, mun tai banki an ciro kuɗi an ba mu. Yanzu kuma ga kuɗi a hannun mu yanzu.
Ok, to shikenan, ba damuwa.
To Alhaji Usman, kaga ga kuɗi.
Eh, ƙwarai kuwa.
An sayar da gida, ga kuɗi, ka bashi da kanka, ga su, ka bashi kuɗi.
Malam Mustapha.
To Alhamdulillah, godiya nake.
shi. Kamar yadda muka yi alkawari, in an saida za mu kira ka mu baka kuɗin ka. To Allah ya yi an saida, kuma gashi nan mun kira ka, gashi mun baka kuɗin ka miliyan 1 shine nan. Kamar yadda ka umarci mu sai da gidan nan, haka aka sai da shi.
Ok, miliyan 1 aka saida.
Eh, miliyan 1 aka saida.
To alhamdulillah. Ai ma yayi kuɗi.
Yawwa.
Yayi kuɗi.
Yawwa.
To yanzu a cikin wannan kuɗin za a cire kuɗin la'ada da waye waye da sauransu ko kuwa ya abin yake?
Haba, haba, Malam Mustapha. Ai mu yanzu wannan an Allah ya yarda sai dai mu ce maka Allah saka, Allah san barka, Allah saka da alheri. Mu saboda mu ma mun samu namu. Ai ana yi da kai, an ba a yi da kai. Kuma mun samu namu. Ba yau kake mana wannan ba. Ka ba mu fili mu sai mu samu alheri, ka ba mu duk harkarka. In Allah ya yarda duk harkarka in dai ka ba mu shi, in Allah ya sai mun ci abinci a ciki. Saboda haka sai dai mu ce Allah saka da alheri.
To gaskiya na gode sosai.
Sai mu ce Allah saka da alheri.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna. Allah ya ƙara mana riƙon amana. To yanzu zan iya tafiya kenan?
Alhamdulillah, bismillah. Za ka iya tafiya.
Ok, to.
Eh, za ka Masha Allah.
To sai an jima. Sai an jima.
A gaida iyali.
Sai an jima.
Eh, a gaida iyali.
Yawwa, sai an jima.
Madalla, Allah huta gajiya.
Amin, amin.
Yawwa. To.
Salamu alaikum. Ina kike ne?
Na'am.
Farida.
Na'am.
Fito mana.
To gani.
Zauna, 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 zauna.
To Allah ya sa alheri.
Albishirinki.
Goro. Da zuwa ne.
Yawwa.
Ya aiki, ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu.
Kina ciki kina huta abinki.
To ina ta danne dannen waya, kana ta sallama ma ban ji ba.
To albishirinki.
Goro.
An sai da gidan nan.
To alhamdulillah mai gida.
An sayar da shi naira miliyan 1.
Alhamdulillah.
Yan anan. Kun gan su ga Kin ga kuɗin.
To. To ai mai gida, ba na gaya maka yadda za a yi ba? Na ce maka a raba biyu. A sai wancan gidan.
Gaskiya ne.
Rabi kuma ka sa a kasuwancinka.
To yanzu kin san abin da za a yi? Gaskiya ne. To amma yanzu kin san abin da nake so da ke? Yanzu ki je ki ajiye kuɗin, in na huta daga baya za a zo sai a yi wannan kasafin.
To haka za a yi?
Ki ajiye, eh, ki je ki ajiye.
Kuɗi da daɗin gani, mai gida.
Wallahi gaskiya ne, je ki ajiye tukun.
Bari in je in ajiye.
Eh, daga baya a yi wannan kasafin. Abokina, albishirinka.
Ngoro.
Kai. Ai na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki.
Na'am.
An sai da gidan nan.
A an saida? Ikon Allah.
Ai, An sai da shi.
An saida? A to alhamdulillah, haka ake so.
Sayar da
A to alhamdulillah, alhamdulillah.
An sayar da shi naira miliyan 1.
A alhamdulillah, abu yayi.
Kuma insha Allah kamar yadda matana ta mun alkawari za ta bani wa'annan kuɗaɗen.
Na'am.
Kai ma na maka alkawari insha Allah zan baka 100,000.
A to na gode. A godiya nake gaskiya, abu yayi wallahi, godiya nake. Godiya nake, Allah saka da alheri. A abu yayi gaskiya. An riga an kawo ko kuma?
Eh, an kawo, yanzu haka ma kuɗin yana gida.
A to alhamdulillah. A abu yayi. Na'am.
Yanzu dai insha Allah daga nan zuwa gobe.
Eh.
Daga nan zuwa gobe insha Allah zan kawo maka wannan alkawarin na wannan 100,000.
Eh. To shikenan.
Allah gobe ka saurare ni, zan zo ma da wannan alkawarin insha Allah. Sai an jima. Kina sunan shi Saminu Ibrahim. Na yi mai alkawari zan ba shi 100,000 a cikin wannan kuɗaɗen. A taimaka mun dan Allah a bani 100,000 ɗin nan domin na samu na cika wannan alkawarin.
Saminu Ibrahim.
Cau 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 uga. Lafiya lau, ya kuke? Ya garin?
In ka shigo ma mutane.
Aiki ne na kawo, ne na kawo. Wallahi akwai wani aiki da nake so a mun ne uga. Akwai mai don wannan 50-50 ne za a yi. Raba ta daidai ne za a yi da ni. Yawwa. Ga aikin da nake so a mun uga. Shi ne abin da ya kawo ni.
Baji.
Kai ya sunanka?
Sunana Saminu Ibrahim.
Saminu Ibrahim, to me ke tafa da kai?
Cikar wani buri. Na zo ne mu haɗa hannu da ku domin wani aiki don cikar wani buri na.
Duk wanda ya haɗa hannu da mu,
to ko aikinsa zai cika, kuma burinsa ma zai cika ba tare da wani tababa ba.
Shi yasa na san haka, shi yasa na ce bari in zo in same ku.
Samu ni ne cika wannan alƙawari.
Kai ya ne? Goma, eh? Kana nufin
Waye Saminu Ibrahim? Da kai nake, waye Saminu Ibrahim?
Ni ne.
Kai ne aminin nasa?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutumin duma. To ai ko mu ba ma cin amanan junan mu haka. Kai kana aminin nasa?
Ka dafa mana. Ana magana za a tsaye ne, ka dafa.
Kai duk da ya ce zai kanga makin dadarin, shine kuma za ka ci amanarsa.
To ko mu a cikin daba ba ma cin amanan junanmu. Mai damai da kuɗinsa. Mai damai da kuɗinsa. Kuma abin da muka yi niyyar ƙaddaman masa, shi za mu ƙaddaman ma.
Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri.
Dan neman shi.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Dan neman shi.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Sai ka haushi mana. Haushi ka riƙe.